Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahil azizul jalilur rahmanir rahim. Wannan buɗaɗɗen saƙo ne zuwa ga Malam Yusuf Haruna Baban Chinedu. Barkanmu da wannan lokaci, muna yi kowa fatan alkhairi. Muna godiya da gudunmuwarku da addu'o'i da fatan alkhairi da ƙwarin gwiwa da sharing da liking da reposting da commitment ɗinku. Allah ya saka muku da alkhairi. So mun ga zazzafan martani da Malam Yusuf Haruna yayi, har yana kuka, ya kuma ɗauki Qur'ani yana rantsuwa dangane da matsalar da take trending a yanzu, wanda sahibul mangara ya mangari, wato masu ƙaryar sunna 'yan yawon da'awa. To don haka za mu sa ɗan takaitaccen bidiyo, bayan an gani kuma za mu yi ƙarin bayani insha Allah.
Ban taɓa sa account ɗin wani an bamu naira ba, malam.
Ai haƙuri.
Wallahi ban taɓa sa account ɗin wani an bamu naira ɗaya ba. Wallahi na kai ƙarar shi gurin Allah.
Allah zai saka muku.
Wallahi na kai ƙarar shi gurin Allah. Wallahi sai Allah ba mu haƙina, malam, wallahi. Wallahi na kai ƙarar shi gurin Allah. It's painful.
It's very painful. Very.
Wallahi na kai ƙarar shi gurin Allah. Wallahi Qur'ani ne wannan. Wallahi ban taɓa sa account ɗin wani an ba mu kuɗi na ɗauki naira a cikin, malam. Amma wani mutum ya ce wai kuɗi ake ba mu. Wallahi na kai ƙarar shi gurin Allah.
To ko da ma kuɗi yake ba ku, to shi shi zai rantsi da Allah ba shi kuɗi.
Wallahi na kai ƙarar shi gurin Allah.
Dan na san daga cikin manufar Masussuka wajen ɗaukan wannan matakin, abin da yake so shine ya wayar da kan Kiristoci ta hanyar idan su Masussuka sun je da idan su Baban Chinedu sun je da awa, a fara kai musu hari. Domin kuma za mu faɗa wa duniya. Na rantse da Allah, daga yau duk abin da ya samu su Baban Chinedu da Malam Ashaka, babu wanda za mu tuhuma in ba Masussuka ba. Kuma na rantse da Allah, in yau wasu ba fata ake ba suka yi ajalin ɗaya daga cikin wa'innan, to Masussuka ya shirya bin su, wallahi sai ya bi su. Dan duk inda yake, tunda wa'innan furucin da muke ji muna yi, duk wani abin da ya biyo baya, ku rubuta wannan ku aje, kuma jami'an tsaro su aje shi a cikin fayil ɗinsu. Wallahi in wani abu ya samu sun Baban Chinedu da Malam Adam Ashaka a cikin wannan da'awar tasu, to na rantse da Allah babu wanda muke da zargi a kansa irin Masussuka. Kuma wallahi kaman yadda suke shirin ganin bayan su, ma sai mun ga bayan su. A rubuta wannan aje, kuma ba ma tsoron kowa.
Malam Yusuf Haruna Baban Chinedu tare da wani wato Himarul Islam, wani jaki nan da yake a gefensa, wanda yake kiran kansa da Asadul Islam, yake yi wa Peace Ambassador shari, wai shi ya san abin da Peace Ambassador yake nufi, kamar ya shiga zuciyarsa ko kuma ya ji ya furta, wai cewar abin da yake yana planning ne na wayar da kan Kiristoci da su dinga kawo attacking ko su hana su yawon da'awa da suke yi, wanda idan wani abu ya faru da su, shi ma wannan abin zai faru da shi kwatankwacin haka. Wanda a duk cikin bayanansa babu inda ya ambaci wani ko ya ce a kai mu wani attacking ko ya ma yi kwatankwacin niyyar haka ko ya nufi wani da aikin ta'addanci. Hasali ma waɗannan mutane masu ƙaryar sunna, da su manyansu da ƙananansu da malamansu, su ne suka ci alwashin kawar da Peace Ambassador ta kowace hali, suka nasabta za su yaƙe shi, wani ma cewa ya zai sare shi, suka nuna dai suna neman ran shi, za su kauda shi ta kowane hali. Kuma hukumar ƙasa tana ji, gwamnatin ƙasa tana ji, al'umman ƙasa suna ji, duk abin da suke tsarawa na ta'addanci da sharri zuwa gare shi duniya tana ji, amma su ne suke neman su juyar da matsala upside down. Kaji yanzu sun zo masa da hasada, wai su ba su san sana'arsa ba, gashi yana hawa manyan motoci da manyan gidaje da makarantunsa da kaza da kaza da kaza. Abin da ake yi daban, abin da suke ƙoƙarin faɗa daban. Wanda shi dama mai ƙaryar sunna ya saba, duk abin da zaka yi da shi ba zai maka adalci ba. Idan ya daina ƙazafi da sharri da ƙarya da rashin adalci da cin mutunci, to babu sana'ar da zai yi ya karu ko kuma duniya ta san shi ya biya buƙatarsa. Shi yasa a gurguje za mu je ga Malam Yusuf Haruna Baban Chinedu. Mun san wannan abin da yake kuka a kai wato zafin mangara ne da kuma ƙalubalen da yake fuskanta a cikin wannan da'awa. Domin Allah subhanahu wata'ala dama ya gaya mana, in dai zaka kama hanyar Allah da gaske kai wa addini hidima, to dole zaka haɗu da jarabawa. Allah ya ce: "A hasiban nasu an yatraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun." Dan kun sallama, kun faɗa a baki cewa kun yi amanna, kun bi addinin Musulunci da gaskiya, kun kama Ubangiji da tafarkin addini, za ku ci gaba kuna tunanin Allah ba zai jarrabe ku ba? Dole ai Allah ya jarraba ku. Sannan kuma idan kana aikin alkhairi, don wani ya jeho maka ƙalubale, ka tuna fa shi ma Peace Ambassador har yanzu kullun cikin tsallake tarko yake, har yanzu bai sha ba daga sharrin mutane da kuma jifa da ƙalubale da zage-zage da cin mutunci da nasabta masa abubuwa iri-iri. Gashi wanda kake zaune da shi ma ƙoƙarin sharri yake masa a cikin matsalarka. To don haka ka gane shi ma karɓar jarabawa yake, yana haƙuri. Kuma mu za mu iya zama wato shaida a wurinka, tunda ni ina mu'amala da kai ta girmamawa, na san kana da sana'a, wanda yau ko daina kowace sana'a kai, ka daina Kannywood, ka daina yawon da'awa. To.
To iya restaurant ɗinka na abinci idan ka riƙe shi, in dai kasuwa tana tafiya, Allah shine mai bayarwa, har ka mutu ba za ka rasa ba. Allah ya hore ma hanyar da zaka ci, kuma na sani ni ganau ne kuma jiyau ne, kana yin hidima a cikin jikinka wa wannan da'awar, kuma dan ka faɗa min tsakaninka da Allah kake. Da haka abin da na gani kuma na ji da shi zan yi judging, ba zan yi judging ɗinka da wani ɓangare daban ba. Na tabbata kuma duk inda na ji kana bayani baka ba da account ɗinka, sai dai account ɗin mai lalura wanda za a tura masa. Amma ka sani wanda kake tare da shi ɗan ci da addini ne kuma maƙaryaci ne. Kuma a cikin kashi 80 na kashi 100 ku masu yawon da'awa, to kashi 80 duka 'yanci da addini ne, dan ba za su ce suna ɗaukan abin da aka ba su su yi taimakon addini suke ɗauka su yi completely su bayar ba tare da sun ci ba, wato sun zama 'yanci da ceto, sun ci a jikinsu, ko kuma su jingina ma da wannan abin ya zama da shi yake ɗaukar nauyin rayuwarsu ba. To don haka ka sani wanda kake tare da shi yana aibata Peace Ambassador, yana kafirtar da shi, yana kiransa da ɗan tatsi ne, ɗan Kala Kato, ɗan kwangilar Kiristoci, ya ce da shi wakilin arna, ya ce da shi ya karɓo kwangilar rusa addinin Musulunci. Kaga wannan munanan abubuwa ne da shi kuma idan ya tashi mangararsa ba zai iya tantancewa ba kai na kirki ne ko kuma na banza ne irinsa, tunda tare kuke gabatar da activities ɗinku, dukkanin movement ɗinku tare kuke yi. Allah ya ce wa anna lamma sami'nal huda amanna bihi faman yu'minu bi rabbihi fala yakhafu baqasan wala rahaqa. Allah ya ce yayin da gaskiya ta zo muku, kuka karɓe ta, kuka sallama, kuma kun yi imani da Ubangijinku, ku masu gaskiya ne, to baka tunanin a rage maka lada daga aikin alkhairin da kai ko kuma a ƙara maka zunubi na abin da baka yi ba. Dan an jefe ka da ƙalubale ba shine yake nuna cewa aikin ka ya rushe ko an rage maka wani abu na lada da kai ba. Dama addini ya gaji haka. Ka sani cewa hanyar annabawa da sahabbai ka ɗauka, ba a samun aljanna a free. Duk wanda kaga Allah ya buga masa stamp duniya da kiyama shi wani ne dan aljanna ne shi, to bai samu a banza ba, sai da ya hidima kuma ya jure ƙalubale, ya haƙuri. Dan haka haƙuri ya ganka, kuma kana mu'amala, ko in ce kuna mu'amala ne cikin mutanen banza waɗanda ba sa ba ku shawara, ba ku mu'amalanci mutanen kirki ahalin layi waɗanda za su ɗora ku a hanyar da ta dace ba, su gaya muku gaskiya, su kuma gaya muku iyakar addini don kar ku ƙetara. Domin ƙetare iyakar addini ne ka je ka ɗauko littafin da wani ya imani da shi kai baka yarda da shi ba, ka ci zarafinsa da shi, ka munana addininsa domin kai ka jawo mutanensa su shigo addininka. Da yawa tun muna yara muna ganin akwai reverends masu yawon da'awa wanda su suka faro ma kafin mutanenmu na musulmai su fara shiga wato ƙauyuka da lunguna domin musuluntar da masu bautar dodo ko maguzawa ko kiristoci. An sani tun tale-tale, tun asali kiristoci ne suke yawon wannan, suna yawo da Bible ɗinsu ne kuma cikin mutuntawa, kuma za su zo har su kawo mana wasu jaridu kamar kalandu ɗauke da hotuna haka na 'ya'yan itatuwan aljanna, daga yadda Adamu da Hawwa'u suka yi, ga kaza kaza, misalai na aljanna da kuma misalai na wuta mu guje musu, zane na hotuna da rubutu duka mun sani. Kuma suna samun mutane suna karɓa, suna samu daga cikin musulmai akwai waɗanda su ma suna yawon da'awa da Ƙur'anin su suke yi, suna yawo su karanta wa mutane quality addinin su, su nuna a gujewa barna, a gujewa bata. Dan in ka iya Qur'anin sai ka nuna wa mutane quality addinin ka, ka kuma jawo su cikin siga ta mai kyau, cikin siga mai kyau da girmamawa da mutuntawa kamar yadda addini ya tanadar. Wannan shine gaskiya al'amari. Amma in kun iya Bible din kuma za ku iya fassara shi gaskiya da gaskiya, ku kuma buga misalai masu kyau ba tare da kun ci zarafin addinai ba, domin shi Peace Ambassador yana yaƙi ne da abin da zai kawo rashin zaman lafiya tsakani. Tunda ku kun yi musu wannan, ba mu da halin da in sun ɗauko ko sun saba yi ma, tunda ana yi suna mayarwa yanzu, su ci zarafin annabinmu, su ci zarafin littafinmu wanda ku ne kuka ja mana. Kun ga wannan sanadiyar ku yaƙin addini yana nema ya barke, wanda babbar fitina ce a ƙasa. Shi kuma a matsayinsa na Peace Ambassador, wato ambassador zaman lafiya da yake yaƙi da abin da zai tauye haƙƙin zaman lafiya ko ya haifar da fitina a ƙasa, kuma ya yaɗa zaman lafiya da haɗuwar kan al'umma, dole ya faɗi gaskiya ya kuma taka muku birki. Tare da shi bai san kai kana da bambanci da shi ba, kuma kamar yadda ya faɗa, shi da awarsa in kuka lura yana yin ta a makarantarsa ne ko a studiyonsa, al'umma ne suke taruwa ciki da waje. Ni ganau ne, na gani da idanuna yana karantar da su. To a nan ma in kuka tura saƙonku inda kuke duka duniya za ta ji. In ka gan shi ya fita, to ziyara ya kai wani wuri domin haɗa kan al'umma a zauna lafiya, ko wata gudunmawa ce cikin da'awarsa, ko wani abin da zai ciyar da addini gaba ne. Kuma kuna iya yin wannan ba tare da kun ɗauki littattafansu ko kun shiga cocinansu, kun ci zarafin addinansu, kun zage su, kun ci mutuncinsu, kun la'ance su ba. Idan sun yi mana kuma a nan za mu ce addininmu mai daraja ne, mu taɓa su. Allah ya ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha aduwwan bighairi ilmi. Idan kuka zagi, kada ku zagi addinin wasu, abin bautar wasu koma bayan Ubangiji, wato waɗanda ba sa bautar abin da ba kwa bauta, domin idan kun yi musu suma za su rama akan ku, suna masu rashin sanin cewa naku mai daraja ne, maɗaukaki ne, ya kamata a kiyaye dokokinsa. Kun ga idan an bar ku, ku ne kuka jawo mana. Ba su fara ɗauko ayoyin Alkur'ani su mai girma suna wato kaskantawa ko suna murɗa fasararsu domin su samu mutanensu ba, sai da kuma kuka fara taɓa nasu. Kenan idan baka so a taɓa naka, kai ma kar ka taɓa abin da wani imani da shi.